Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu, wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Fargar Jaji, wanda marubuciya Aisha Abdullahi Yabo ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. Wani irin sanyi ƙafafunta suka yi da har ta kasa ci gaba da tafiya, ta faɗi tim. Kamar wacce aka sare wa gwiwoyin ƙafa. Tafiya suke yayin da take ji tamkar ba tafiya suke ba. Zuciyarta cike da tsoro da taraddadin abin da za su tarar. Suwaiba da take janye da ita ta juyo da sauri. Ya haka Aisha? Ki tashi mu tafi tun kan ya kai ga illata miki ‘ya. Wani irin tsinkewa ta ji zuciyarta ta yi, idanunta suna zubar da hawaye ta ce, ji nake ƙafafuna tamkar ba nawa ba. Riƙo ta yi tare da tayar da ita tsaye tana faɗin, ki ƙarfafa wa kanki, babu abin da zai faru da ita. Ki yi sauri don ba mu da lokaci. Suna zuwa Suwaiba ta yi ƙarfin halin buɗe ƙofar ɗakin, ta yi sa'a ƙofar a buɗe take. Ta ja hannun Aisha da ta zama tamkar mutum-mutumi. Suna shiga wayan babu kowa sai shirgin tufafinsa da kuma yagalalliyar katifarsa. Kallon Suwaiba take a tsorace wacce take bin ɗakin da kallo, fuskarta ɗauke da mamaki. Wallahi da idona na ga ya shiga da ita cikin ɗakin nan. Durƙushewa ta yi a wajen tana kuka, na shiga uku. Ina to ya kai min ‘yata? Kamar wacce aka tsikara da allura ta miƙe tsaye ta fita ɗakin da gudu tana ihun kiran Husaina. Husaina, Husaina, ina kika shiga ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Suwaiba da ta biyo bayanta ta rufe mata baki tana faɗin, kin ga daina wannan kururuwar. Kar ki tara wa kanki jama'a. Ki kwantar da hankalinki, ba mamaki abin da nake zato ba haka ɗin ba ne. Ko ya aike ta ne? Ya aike ta kamar ya ya aike ta? To tana ina? Shi ɗin ina ya je? Hayaniyarsu ce ta sa jama'ar unguwar fitowa suna tambayar lafiya. Suwaiba ta yi shiru tana rarraba idanu, tsoronta ɗaya. Kar a zo abin da take zato ba haka ɗin ba ne, ta shiga cikin bakin 'yan unguwa. Uwa uba mahaifiyarsa ta tabbata masifar Inno har wajen hukuma sai ta kai ta, da sunan ta yi wa ɗanta sharri. Wai me ya faru ne kuka tsaya cirko-cirko da ku? Aisha, lafiyarki kuwa kike wannan kukan ko mutuwa aka yi miki? Wata dattijuwa take tambayar ta hankali tashe. Durƙushewa ta yi a wajen tana kuka ta ce, Husaina ce Suwaiba ta gani tare da Idris a ɗakinsa. Yanzu kuma mun zo babu ko ɗayansu. Nan fa jama'ar wajen suka hau salati, to ke ya aka yi kika ƙyale su? Aka yi mata tambayar kusan a tare. Na je na kira uwar ne don na tabbatar kar a ce sharri na yi musu. Ta ba su amsa jiki a sanyaye, ai kin yi wauta. Da sanda kika gansu sai ki masa magana, ba wai ki ƙyale su ki je kiran uwar ba. Yanzu to gashi nan ba a san ina ya kai ta ba. Wallahi Inna Mairo, ban yi zaton zuwa na kiran Aisha mu dawo zai tafi da ita wani wurin ba. Na yi hakan ne saboda yankan hujja. Ta yi maganar a ruɗe, to ai ga yankan hujja nan kin gani, tun da garin kiran nata yanzu kuma sun yi sama ko ƙasa. Anya kuwa kin tabbatar su ɗin ne? Baba Isa ya mata tambayar tare da kafe ta da idanu. Wallahi Baba, yanda na gansu, Ubangiji sarkin sarauta ya nuna mana annabi hakan. Aminiyar Inno ta zame jiki ta je ta faɗa mata abin da yake faruwa. Ta fito babu ko mayafi. Ina munafukar take ne? Kai ku gafara ku bani hanya don Allah. Ta kutsa cikin jama'ar ta cakumi wuyan Suwaiba tana faɗin, munafuka algunguma. Munafuncin naki ya tashi daga kan kowa ya dawo kaina. To ta Allah ba taki ba, wallahi na fi ƙarfinki. Da ƙyar aka janye ta jikin Suwaiba ta koma gefe tana mayar da numfashi tare da shafa wuyanta. Don kuwa ta ji shaƙa. Sai fuske-fuske take, ku bar ni na illata shegiya, ɗan nawa ne za ta yi wa sharri? Ke Inno, ki kama kanki. Kowa ya sani a unguwar nan Idris yanda kika san bunsuru haka yake wajen bin 'ya'yan mutane. Kar ki wani naɗa tabarmar kunya da bori. Ki bari har sai an ga yarinya an tabbatar da ba sa tare, sannan ki yi duk abin da za ki yi. Cikin Jibrin tai tana kumfar baki, kai kama kanka. Ko uwarka ba ta isa na faɗa ta faɗa ba, bare kuma kai da a haifa na haife ka. A gadon uwarka ka kama shi da mace? Bantar uban nan gadon uwata kika ce?
Sai dai akan saurin rufe masa baki Baba Isa ya yi, kar na sake jin bakinka, ka ji na faɗa maka ko? Aisha har yanzu tana durƙushe a wajen. Sama-sama take jin hayaniyar mutanen, gaba ɗaya hankalinta baya a wajen. Tashi tai tana jan ƙafa kamar wacce ta yi wani, ta rasa ina za ta nufa don nemo 'yarta. Kun ga, wannan kace na ce ɗin duk ba zai kawo mana mafita ba. Ku zo mu je a duba su. Mu je Hamisu. Ai wallahi idan har ya tabbata Idris na tare da Husaina, sai na lahira ya fi shi jin daɗi. Daga kanta ya daina taka 'ya'yan mutane, ku mu je. Jibril ya yi maganar tare da riƙe hannun abokinsa Hamisu. Da ƙyar aka shigar da Inno cikin gida. Wasu matan na tausar ta, sai zage-zage take. Nan fa aka bazama neman Husaina lungu da saƙo, duk inda aka san tana shiga a cikin maƙota. An je ba ta nan. Gaba ɗaya Aisha ta fita a hayyacinta, duhun magariba ya sanyo kai. Jibril ya ce, "Maman 'yan biyu, ku yi haƙuri, ki tafi gida, za mu yi sallah mu ci gaba da neman su." Gyaɗa kanta ta cikin sarƙewar murya wacce ta ci kuka ta ce, "Na tafi gida na yi me? Ba zan iya ba, muradina na ga 'yata. Ya Allah ka kiyaye mini yarinyar nan. Allah ka tsare ta daga sharrin bawan nan naka ya Allah." Ta fashe da wani irin marayan kuka. Rungume ta Suwaiba ta tana kuka tana faɗin, "Ki yafe mini, wallahi da na san ba za mu dawo mu same su ba, da ban bar su a tare ba. Tabbas na tafka kuskure." Baba Isa ne ya ƙaraso wajen da suke, kallonta yake cike da tausayi, tabbas Allah kaɗai ya san irin halin da take ciki a matsayinta na uwa. Jibril, kun duba ko ina kuwa? Baba, mun duba duk inda muke sa ran ganin su, sam babu amo babu labarin su. Shi ne na ce su je gida, idan mun yi sallah za mu ci gaba da neman ta. Ita maman 'yan biyu ta ce babu inda za ta tafi. Ajiyar zuciya Baba ya yi kafin daga bisani ya sassauta muryarsa cikin lallashi ya ce, "Ki yi haƙuri Aisha, ku tafi gida. A dai wannan ɗan taƙin da muke ciki, addu'a ita ce abin da ya fi dacewa da ki nace wa yi a matsayinki na uwa. Da yardar Allah ana yin sallah za mu sake fita neman ta. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Babu abin da zai same ta." Ba don ba ta so ba hakan ta juya tare da sauran matan suka koma gidajensu. Zaune take a kan darduma, ta yi da sallah, ta ɗaga hannu ta kasa faɗar komai sai fashewa ta yi da kuka. Hassana tana gefenta, Hafiza na jikinta wacce da ƙyar ta samu ta lallashe ta ta yi bacci. Kallon uwar ta tana kuka ta ce, "Da gaske ne Ummi, Husaina ta ɓata?" Kallon Hassana ta da idanunta da suka yi luhu-luhu saboda kuka. Kawar da kanta kawai ta yi ta kasa cewa da ita komai. Abdul ne ya shigo gidan a ruɗe yana ƙwala mata kira tun daga tsakar gida. "Aisha, Aisha, Aisha, kina ina?" Tana jinsa sai dai ko motsawa ta kasa yi daga wajen da take. Ba ta kuma da niyyar amsa masa. A sukwane ya shigo ɗakin yana ƙarasawa wajenta ya fusgo ta tare da tayar da ita tsaye. Kallon juna suke ido cikin ido. Cikin ɗaga murya ya ce, "Gaskiya ne abin da aka kira ni a waya aka faɗa mini?" Shiru ta masa sai dai kallo da take masa cike da tsana. "Tambayar ki nake yi, gaskiya ne Idris ya ɗauki Husaina? Kuna ina? Ku zo an ganta." Wani matashi da ya shigo gidan a guje ya faɗa cikin ɗaga murya. Ture shi ta fita da gudu ya biyo bayanta. Hassana ta kwantar da Hafiza ta bi bayan iyayen nata. Ko da suka ƙarasa wani kangon gida da yake ƙasan layi, mutane sun taru, manya da yara, maza da mata. Kasa ƙarasawa ta yi, ƙafafuwanta suka dinga rawa, zuciyarta ta dinga bugawa fat fat fat. Abdul ne ya yi ƙarfin halin kutsawa cikin mutanen ya ƙarasa wajen tana kwance cikin jini da yake kwararowa ta ƙasanta kamar an yanka babbar dabba. Durƙushewa ya yi a wajen, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Husaina." Baba Isa ya dafa kafaɗarsa ba tare da ya iya furta ko da kalma ɗaya ba. Shi kansa hawaye yake zubarwa. Haƙiƙa an mata rashin imani. Ƙarajin Abdul ya sa ta yanki jiki ta faɗi a wajen. Shi kenan ya illata mana rayuwa. Wata mata ce ta ɗaga ta tare da rungumo ta jikinta ta ƙarasa da ita gaban Husaina. Idanunta na ganin yanayin Husaina, ta durƙushe gabanta tare da tallafo ta ta rungumo ta jikinta tana jijjiga ta. "Husaina, wayyo Allah, na shiga uku, na bani na lalace. Ni Aisha me zan gani?" Ki yi haƙuri Aisha, ki dinga salati. Haƙiƙa akwai firgici, ko mu da muke maƙota abin ya girgiza mu, bare kuma ke da kike uwa. Wata ta yi maganar cikin kuka.
Yankar jiki ta ta faɗi tana rungume da Husaina a jikinta.
Ina ga fa suma ta yi. Ku duba ta. Cewar Baba Isa, Abdul ya kalle ta a firgice. Wani irin abu yake ji a zuciyarsa mai matuƙar nauyi. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa shiga tashin hankali da tararradin rayuwa irin wannan baƙar rana mai cike da baƙin tabon da ba zai taɓa gogewa ba a tarihin rayuwarsa. Da rarrafe ya ƙarasa wajen, rungume sai yana wani irin kuka da sambatu. Don Allah ku tashi, idan kuka mutu ina zan sa raina? Ku tashe ni daga wannan mummunan mafarkin, don Allah ku taimake ni ku tashe ni. Wayyo Allah, na shiga uku. 'Yan sanda ne suka ƙaraso, wanda tun ɗazun ɗaya daga cikin mutanen da suke wajen ya kira su a waya. Ku matsa daga hanya, ku matsa. ASP Rufa'i ya sa aka ciro Husaina daga jikin Aisha, babu inda yake motsi a jikinta.
Ya yi umarni da a ɗauki hotonta da kuma wajen. Su waye waɗannan ɗin? ASP ya yi tambayar idanunsa a kan su Abdul. Jibril ya ce iyayen yarinyar ne.
Ok, DSP, ku ɗauke yarinyar da mahaifiyarta a kai su asibiti. Yanzu za mu biyo bayanku mu kuma dinga waya. Ok sir, ya sara masa. Wasu mata ne suka tallafa Aisha, da ƙyar aka sa ta a mota. DSP Badamasi ya cicciɓi Husaina ya sa ta a mota. Abdul ya yunƙura da ƙyar ya tashi ya taku ɗaya zuwa biyu ya ji an riƙe rigarsa. Juyowa ya yi, Hassana ce ta masa ƙuru da idanu. Abba, shi kenan ba zan sake ganin Husaina da Momi ba, kamar yadda Inna su Na'ima ta tafi aka daina ganin ta. Me ya ji wa Husaina ne ciwo, jini yake zuba a jikinta? Durƙusawa ya gabanta ya rungumo ta jikinsa, zuciyarsa ta wani irin rauni. Ya saki wani irin kuka, ita ma kukan ta saka. Za su dawo, za ku dinga wasa kamar yadda kuka saba da ‘yar uwarki. Mamanki ma za ta dawo, ki daina kuka kin ji ko? Kallonsa ake cike da tausayi, ASP ya matso kusa da shi ya dafa kafaɗarsa. Ka yi haƙuri, insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarinmu wajen ganin mun gano ko waye ya wa ‘yarka wannan cin zarafin. Ko akwai wanda ya ga ko waye? Sannan kuma ya aka yi aka gano tana wajen nan? Ban san me ya faru ba. Ni dai ina cikin gari maƙocina ya kira ni ya faɗa mana abin da yake faruwa. Shi ne na garzayo na dawo gida. Ina zuwa ne aka zo aka faɗa mana ai an ganta a nan ɗin. Jibril ne ya matso kusa da su ya ce ranka ya daɗe, bayan mun yi sallar magrib ne muka fito neman ta. Mun zo shigewa ta nan ɗin sai muka ga ya fito yana sanda. Hakan ya sa muka yi ƙoƙarin kama shi, amma yana ganin mu sai ya gudu. To mun yi ƙoƙarin bin sa, sai dai cikin rashin sa'a mun kasa cin masa, ya ɓace mana. Hakan ya sa muka dawo nan ɗin sai muka same ta cikin jini. Waye shi ɗin wanda kuka gani? Sannan ku nawa ne sanda kuka gan shi? Idris ne, ɗan unguwar nan ne. Muna da yawa gaskiya, za mu kai mu 10 ko ma fiye. Kun kuma tabbatar shi ɗin ne? Tabbas shi ne. Ai mun masa farin sani ranka ya daɗe, tunda duk 'yan unguwa ɗaya ne mu. Sannan kuma akwai wacce ita ce ta fara ganin sa da yarinyar Suwaiba. Hamisu ya ba shi amsa cike da tabbaci, "Ok, ina Suwaibar, sannan ina su iyayen Idris ɗin?" Dukkansu suna gida. Ku yi haƙuri, za mu tafi da ku police station, za mu shigar da bayanan naku. Kar ku damu, ba wani abun ba ne, kawai bayanin ku za mu shigar. Ba komai ranka ya daɗe, a shirye muke da mu ba ku haɗin kai don ganin an ƙwatar wa yarinyar nan haƙƙinta. Na ji daɗin hakan sosai. Ya dawo da dubansa kan Abdul, za ka biyo mu mu tafi asibiti. Sajan Tukur, ku tafi da waɗannan ofis, har ita Suwaibar da iyayen Idris ɗin, duk ina buƙatar ganin su a ofis. Ok sir. Tun da aka zo aka bata labarin abin da ke faruwa duk ta bi ta ruɗe. Sai kai da kawo take a ɗan tsukakken tsakar gidan nata. Shi kenan yaron nan ya janyo mini masifa. Yanzu ya zan yi ni Inno? Zuwa ta ta janyo mayafinta a kan ƙyauren ɗaki tamkar wata taɓaɓɓiya. Ta fito gidan, ita kanta bata ga inda za ta ji ba. Tana fitowa ta yi tozali da masu baƙin kaya. 'Yan sanda. Ta juya a sukwane za ta koma ciki, suka yi saurin yi mata ƙawanya. Kin ga, ki zo mu tafi ba tare da gardama ba. Idan kuma kika sa mana gardama yanzu sai jikinki ya gaya miki. Ba ta da mafita bayan ta bi su ɗin. Dama Hausawa kan ce ɗan kuka shi yake janyo wa uwarsa jifa. Ta yi magana a ranta tana mai ƙara fashewa da kuka. Tun da suka dawo gida ba ta iya ƙara fita ba. Duk da labarin ganin Husaina ya same ta, sai dai yanayin da ta ji an ce an ga Husaina a ciki sai ya daɗa tayar mata da hankali. Tana ji a ranta ko ma me ya sami yarinyar nan laifinta ne. Da a ce tun sanda ta gan shi da ita ne ta je ta masa magana da duk hakan bai faru ba. Kukan me kike kuma? Ai ko ma me ya laifinki ne sai ki tashi ki tafi, 'yan sanda na jiran ki a waje.
Za su tafi da ke. Kallon mijin nata da shigowarsa kenan ta yi a firgice ta ce, 'yan sanda kuma, su fa. Dama ai baki shi ke yanka wuya, duk wanda ya ce ba zai gani ya ja baki ya shiru ba, ƙarshensa kenan. Kuma wallahi ni ba ruwa na, ƙafata ba za ta taka police station ba. Na shiga uku. Dan Allah malam ka taimake ni kai musu magana su tafi su ƙyale ni. Buga ƙofa aka yi, kallon ƙofar ta a tsorace tana zaro idanu kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Kin gani ba? Babu ruwana, suna jiran ki, ki maza ki fita tun kan su shigo. Ɗaki ta shiga ta ɗauko hijab ɗinta ta fito. Yaranta na kuka. Kallon su kawai ta yi ta kawar da kanta, haƙiƙa yau harshenta na shirin janyo mata masifar da bata san a ina za ta tsaya ba. Riƙe yaron yayi yana lallashin su, ta fita tana waiwayen su. A mota ɗaya aka saka su aka nufi police station da su, mutane kowa sai mayar da zancen suke. Ki daina kuka, za su dawo da yardar Allah. Mu je gidana. Maman Naila ta yi magana tana mai riƙe hannun Hassana da Abdul ya roƙi alfarmar ta zauna a wajenta kafin su dawo. Hafiza na gida, na bar ta tana barci. Ok, mu je mu ɗauko ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.